Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala ina mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 328. A wannan karan za mu tattauna game da yadda Houthi dakarun Yaman suka harbo jirgin F-18, mafi tsadar jirgi daga cikin jiragen yaƙin Amurka mai suna F-18 Super Hornet, wanda Houthi suka harbo, wanda yake ɗauke akan jirgin Harry Truman. Wannan hari bai wa Amurka daɗi ba, kasancewar an harbo mata mafi tsadar jirgin da take tutiya da shi, wanda fa daga cikin tasirin wannan jirgi ko Iron Dome albarka, to yaya kuma rokoki, ire-iren rokokin da Houthi suke amfani da su. Sai dai sanin su ya wuce abin da Amurka take zato game da jirginta na F-18. Tuni dakarun Yaman sun haɗe shi da ƙasa. Memo abu na biyu, wani takaitaccen bidiyo da wato 'yan Saraya al-Quds suka saka, dakaru na Saraya al-Quds suka saka, wanda ya nuna yadda suka kai hari akan sojojin Isra'ila, wanda mun riga mun yi tsokaci akan sa a jiya, bidiyon sa bai fito ba, a yanzu kuma za mu nuna muku bidiyon. Waɗannan su ne muhimman abubuwa da tattauna akai a taƙaice a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Jirgin F-18 wato mai suna Super Hornet jirgi ne mafi tsada wanda Amurka take tutiya da shi, wanda aka samar da shi tun 1999 kuma aka launching ɗinsa shekara ta 2001. Jirgi ne da aka shirya masa dukkan wasu makamai na faɗa. Yana iya harba rokoki, yana iya harba dukkan wasu nau'ika na makamai masu linzami wanda ake shiryawa jirage na yaƙi. Haka zalika jirgin yana da tsaro mai girman gaske ta yadda hari kan jirgin ba abu ne mai sauƙi ba. Haka zalika jirgin yana iya keta Iron Dome, wato na'urar tsaron iska, misali irin Iron Dome ɗin ƙasar Amurka da sauransu, zai iya keta su ya kai inda aka saita shi. To sai dai a yayin wani gumurzu da suka gabatar, sojojin ruwan Amurka suka gabatar tsakaninsu da dakarun Yaman, dakarun Yaman ɗin sun ci nasarar harbo wannan jirgi mai suna F-18 Super Hornet daga kan jirgin Harry Truman na ƙasar Amurka, jirgi mafi hatsari wanda Amurka take takama da shi, take ji da shi, take tutiya da shi a mamayar da take ƙoƙarin yi wa Yaman a cikin tekun Bahar Maliya. Ta yaya aka harbo wannan jirgi? Daidai da abin da Amir Yahya Sari ya faɗa a cikin wani takaitaccen bidiyo, ya ce sun yi amfani da wato mayakansu na ruwa da waɗanda suke sojoji ne da aka wakilta wajen sarrafa rokoki na ballistic, sun ci nasarar yin gumurzu da sojojin Amurka, ruwan Amurka suka yi musayar wuta. Ƙarshe hakan ya ba su nasarar kai hari kan jirgin wato Harry Truman wanda yake ɗauke da jiragen yaƙin Amurka. Wannan ya zo daidai da abin da ita kanta Amurka ɗin ta shelanta na harbo wannan jirgi, duk da yake wasu ruwayoyin daga kafafen yaɗa labaran tana cewa jirgin ya samu matsala ne saboda a wato a daidai lokacin da suke gabatar da atisaye a cikin ruwan, ma'ana ba ma lokacin da suke kai hari ba ne, sabanin abin da Houthi suka tabbatar da cewa a ƙoƙarin su na kai har-har akan Yaman da kisan kiyashi da ayyukan ta'addanci ne suka ci nasarar yin gumurzu.
A cewar sojojin ruwan jirgi da kan jirgin
Amurka, wannan hari da aka kai musu bai bai ga asarar rayuka ba, sai sojan ruwa ɗaya da suka ce an raunata, ko babu wasu asarori da suka biyo baya. Ba shakka wannan shine abin da za su faɗa, ko da an kashe ko da an lalata musu jiragen ruwa, ko da a ce shi kansa Harry Truman ɗin wanda yake dakon su ya samu matsala, Amurka ba za ta taɓa fitowa ta faɗi ba, sai abin da ya bayyana na bidiyo wanda watakila Houthi suke za su iya nunawa. Amma daga ɓangaren Amurka wannan abu ne mai wahala. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, a wannan hari na Houthi ya zo a daidai lokacin da har-haren mayaƙan Al-Qassam da Saraya al-Quds daga cikin mayaƙan Falasɗinawa suka tsananta kan sojojin Isra'ila waɗanda suke yin kutse a Gaza, kuma hakan ya bayi ga asarar sojoji tare da halaka adadi mai yawa. Wannan kuma ma dai ya zo daidai lokacin da wato babban hafsan tsaro na Isra'ila ya fito ya kokanta game da mamaya, inda yake neman a dakatar da mamayar Isra'ila a cikin Gaza. A cewar sa, ci gaba da yin wannan mamaya, ci gaba da wannan yaƙi zai bai ga kashe sojojinsu masu yawa. Ga dukkan alamu a Isra'ila ta fara karaya, domin a halin da ake ciki yanzu batun tsagaita wuta a Gaza ya ɗauki zafi. A halin da ake ciki 'yan shiga tsakani sun ɗauko maganar da zafi akan yiwuwar kawo ƙarshen wannan yaƙi cikin ƙanƙanan lokaci. Duka bayan zazzafan martani da Isra'ila ta fara fuskanta daga 'yan gwagwarmaya.
Masu kallo, Allah muku rahama, bari mu tafi kan batu na biyu,
shine gwamnatin Saraya al-Quds da sojojin Isra'ila da suka halaka su a cikin wani gida ta hanyar yi musu ruwan rokoki da sauran makamai masu linzami.